Al-hadithul tasi'u wal 20, hadisi na 29. An Mu'adh bin Jabal, daga Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, ya da Allah tabbata gare shi, kala ya ce, qultu ya rasulullahi, na ce ya manzo Allah, akbirni bi amalin yudkhilni aljanna, ka bani labarin aikin da zai iya shigar da ni aljanna, wa yubaiduni anan nari, kuma aikin ya tseratar da ni daga wuta. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad sa'alta na azimin, hakika kai tambaya ka abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi, amma mai sauƙi ne akwai wanda Allah ya yassare shi akan shi. Ta'budullah la tushriku bihi shay'an, ka bauta wa Allah kada ka hada shi da wani abu, wa tuqimus salata, ka tsaye da sallah, wa tutiz zakata, ka ba da zakka, wa tasumu ramadana, ka yi azumin watan ramadana, wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah. Sun maƙala, sannan maza Allah ya ce, ala adulluka bi abwabil khairi, shin bana nusashe ka ba zuwa ƙofofin alkhairi? As-sawmu junnatun, azumi rigakafi ne ga jiki, wasadaqatu turfiul khadiyata, sadaka tana shafa kurakurai, kamar yarfiul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Wa salatul rajuli, sallar mutum fi jawfin laili, a cikin tsakiyar dare, sun matala, sannan ya karanta ta tajafa junubuhum anil madaji, sasanninsu na nisanta daga wuraren kwanciya, hatta balaga ya amaluna, har zuwa ƙarshen ayar da ake cewa ya amaluna. Sun maƙala, sannan ya ce, ala ukhbiruka, shin ibn bara baka labari ba, birasul amri, da shugaba al'amari, wa amudihi, ginshikinsa, wa zurwatu sanamihi, da ƙololuwar darajarsa. Qultu bala ya rasulullahi, sai na ce iya manzan Allah. Ƙala, sai ya ce, ra'asul amri, shugaba al'amari, al-islam, shine musulunci, wa amuduhu, ginshikinsa kuwa, as-salatu, sallah, wa zurwatu sanamihi, ƙololuwar darajarsa kuma, aljihadu, shine yaƙi. Sun maƙala, sannan ya ce, ala ukbiruka, shin bana baka labari ba, bi malaki zalika kulluhu, da abin da yake riƙe da wa'annan dukkansu? Qultu bala rasulullahi, sai na ce iya manzan Allah. Fa kaza bi lisanihi, sai ya riko da harshensa, wa qala, sai ya ce, kuffa alayka hada, ka riƙe wannan gare ka. Qultu ya nabiyallahi, sai na ce ya manzan Allah, wa inna la mu'akizuna bima natakallamu bihi, ta yaya za mu riƙe abin da muke magana da shi? Faqala, sai maza Allah ya ce, sakilatka ummuka, kai canka, wa hal yakubban nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa sa'idu alsinatihim, shin baka san dalilin da yasa ake kifa mutane, kifa fuskokin mutane a cikin wuta ba, ko a kifa hancinan su akan wuta ba? Ala hasaidu alsinatihim, sai dai abin da harshen su ya girban musu. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin. Wa qala hadisun hasanun sahihun, kuma ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Mufradatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin cikin hadisin. Akbarin, ambi'ini, ka gayan mu. Azim, shaqun ala nafs, abin da yake da girma a cikin kan mutum, kamar kai, ba kai na wannan ba, kai na jiki. Junnatun, wiqayatun, shine garkuwa. Tudfiya, almuradu tuzil al-asar, abin da yake gusar da alama. Jawf, muntasikun, abin da yake juya, abin da yake juyawa. Tatajafa, tabta'id, abin da yake nisantarwa. Almadaji, mawadi'un nawm, wurin bacci. Zurwatu salam, almuradu a'la shay, mafi girman abu. Malak, imadu shay, ginshikin abu. Kuffa, ihfaz, ka kiyaye. Mu'akhizun, muhasibun, abin da za yi hisabi da shi. Sakilat, faqadatka, ka rasa ka. Ya kubba, yudra, a juya. Hasaidul alsina, almufrad hasida, abin da yake girba, abin da harsuna ke girba. Almurad ma yuqalu fi haqqil ghairi, abin da ake cewa, abin da ake faɗa a cikin haƙƙin wani. Tashbihan bi hasadiz zar, abin da yake da dangane da abin da ake noma. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin.
Ɗalabar sahabiyul jalil, sahabi mai girma ya nema, wannan sahabi shine Mu'azu bin Jabal, Mu'azu dan Jabal, min Rasulillahi, daga manzon Allah, an yudillahu ala amali, da ya nuna mai wani aiki, yustahaqu bihi ridwanullahi wa rahmatihi, wanda wannan aiki zai tabbatar da shi ga yardar Allah da rahamarsa. Fa wadda halahu, sai masa bayani anna tariqa ila aljanna, cewa hanyar zuwa aljanna, wa budi anin nari, da nisanta daga wuta, amurin yamlikuhul mar, al'amari ne wanda mutum yake mallakarsa, illa innahu, sai dai cewa shi shaqun ala nafsi, yayi tsauri ga kansa, sahalun alamar hadahu rabbuhu ilayhi, amma mai sauƙi ne akan wanda Allah ya shiryar da shi zuwa gare shi. Wa wasilatun hada, abinda yake sadar da wannan, al'ibaratu sadiqa, bauta ingantacciya, la yabtagi biha illa wajhi khaliqihi, ba a neman komai da ita sai dai a yi ta dan mahalicci, wa raziqihi, ko mai azurta shi, wa iqrarihi bil wahdaniyya, da tabbatar da shi akan kadaituwa, wa ta'diyatu fara'idihi min salatin wa saumin wa zakatin wa hajjin, da yin farlansa daga sallah da azumi da zakka da hajji. Walam yaktafi rasulullahi bima yata'allaqu bil aqidati wal ibada, sanan maza Allah bai hana jin daɗi ga abin da ya rataya daga aqida da ibada ba, bala kaza yadulluhu ala al-giza'ir ruhi, bari dai ya riƙe shi abin nusar cewa akan zama ya zama abincin ruhi, lin nafsi wal qalbi, da rai da zuciya. Muwaddihan, dan da yake ba da bayani, abin bayanantarwa, annas sauma, cewa azumi, riyadatun ruhiyatun, shi dausayi ne daga ruhi, tuqawwil badana, yana ƙara wa jiki ƙarfi, wata sunahu min al-khadaya, sannan yana kiyaye shi daga yin laifuffuka, kama annal infaqu fi sabilillah yamhu zunub, kama yanda ciyarwa dan Allah take shafa zunubai, kama yadfi'ul ma'un nar, kama yanda ruwa yake kashe wuta. Wa salatul layli, sallar dare, wan nasu niyamu, mutane kuma suna bacci, fadilatun tasmu bi ruhil mu'min ila darajatil ula, falala ce wacce take daga ruhin mumini zuwa daraja madaukakiya. Wa yatlu rasul qawluhu ta'ala, sai manzo Allah yake karanta wannan ayar: tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Wannan ayar ta ce sasanninsu ta tajafa junubuhum 'anil madaji, sasanninsu na nisanta daga wuraren kwanciya, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna kira ubangijinsu bisa ga tsoro da tsammani, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Fala ta'lamu nafsun, saboda haka wani rai bai sa abin da aka ɓoye musu ba, min qurrati ayun, na daga sanyin idanuwa, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne ga wanda suka kasance suna aikatawa. Wai saboda na rasulun al-murshid, manzanmu abin mai shiryar da mu yana siffanta mana usulu dinana, asalin addininmu, alhanif, mai karkata zuwa ga gaskiya, shi ake cewa hanif, fi suratin ra'i'a, a cikin sura mai kyau, da alal Islama rasu shara'i, da ya sanya musulunci shugaban shari'o'i, wa salatu imadar islam, sallah ita kuma ita ce ginshikin wannan musulunci, wal jihadu qimmatun wa kamalu hay'atuhu, yaƙi shine a saman komai da cikar haibarsa. Wa yahzuruna al-muallimul Hakim, haka na maza Allah yana mana gargaɗi an yanfalita lisanuna, da mu tsarkake harshen mu, fa yanda ko bai khadri, da mu rinka furuci da ƙarya, wa shahadu bizuri, da shaidar zir, aw yakzifu irdan, ko ba zato ba tsammani mu rinka nufin. Wa yakfi anna rasula abbara anhu bi annahu zimamul umur, maza Allah ya isan mana da cewa ya lura daga cewa Shi wancan ya kasance ma'abocin al'amura. Fal khairu wa sharru minhu, alkhairi da shari daga shi suke. Wa qad amsaka lisanihi isharatan liwujubi saydaratu alaihi, sai ya riko da harshensa don nuni ga wajabcin ɗaukaka gare shi. Wa ya ta'ajjabu Mu'azu an mas'uliyatil ibada, sai mamaki da Mu'azu da tambayar ibada fi ma talfizahu alsinatuhu, abin da harshen shi yake faɗa. Fa yuwaddihu lahu rasul, sai maza Allah ya masa bayani anna aksar ma yulqin nasa fin nari min alsinati, cewa mafi yawan abin da ke sanya mutane a cikin wuta daga harsunan su ne. Fallisanu ya hasilu atham, shi harshe shi yake girbar da laifuffuka, kama ya hasilu muzara gillatuhu, kamar yadda manomi yake girbar abin da yake shuka da na daga yawan shi. Shabbahul lisanu bi alatil hisabi, ɗaukaka harshe daga kalamai da zai girba. Walaysal muradu min sakilat ummuka, ba nufin da kai canka alaihi gare shi, bal muradu ana nufin izharu dahisha, bayyanar da mamaki. Durusul mustafadatu min alhadis, darasin da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin: aljannatu bi rahmatullahi awwalan, aljannatu bi rahmatullahi awwal, aljanna da rahamar Allah farko, summa al'amal sanihan, sannan aiki ya biyo na biyu. Athani, na biyu, al'uluhiyya wal wahdaniyya, allantaka da ɗayantaka, wajiba ne fi haddillah, wajibi ne a cikin haƙƙin Ubangiji. Athalis, na uku, al'ibadatu tamhul khadaya, ibada tana goge laifuffuka. Arrabi, na huɗu, aljihadu faridatun muqaddasatun, jihadi farilla ne, abin tsarkakewa ne, nu'uli bihi kalimatullah, wanda muke ɗaukaka kalmar Allah da shi. Alkhamis, na biyar, yaquduna lisan, abin da harsunan mu suke koro mu, imma fil janna, imma ila jannati, imma zuwa aljanna, au ila nari, ko zuwa wuta. On the authority of Mu'adh bin Jabal, may Allah be pleased with him, who said, I said, O Messenger of Allah, tell me of an act which will take me into paradise and will keep me away from the hellfire. He, peace and blessing of Allah be upon him, said, You have asked me about the great matter, yet it is easy for him, for whom Allah makes it easy. Worship Allah without associating any partner with Him. Establish the prayer, pay the zakat, fast in Ramadan, and make the pilgrimage to the house. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Shall I not guide you toward the means of goodness? Fasting is a shield. Charity wipes away sins as water extinguishes fire, and the prayer of a man in the depth of the night. Then he, peace of Allah and blessing of Allah be upon him, recited, Those who forsake their beds to invoke their Lord in fear and hope, and they spend charity Allah's cause out of what He bestowed on them. No person knows what is kept hiding for them of joy as a reward for what they used to do. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Yes, O Messenger of Allah, shall I not inform you of the head of the matter? It is pillar and it is peak. I said, Yes, O Messenger of Allah. He, peace and blessing of Allah be upon him, said, The head of the matter is Islam. Its pillar is the prayer, and its peak is jihad. Then he, peace and blessing of Allah be upon him, said, Should I not tell you Of the foundation of all of that? I said, "Yes, O Messenger of Allah." So he took hold of his tongue and said, "Restrain this." I said, "O Prophet of Allah, will we be taken to account for what we say with it?" He, peace and blessing of Allah be upon him, said, "May your mother be brave of you, O Mu'adh, is there anything that throws people into the hellfire upon their faces or on their noses, except harvest of their tongues?" It was related by Tirmidhi, who said it was good and sound hadith.